Ɗazu muna magana ne akan wato tafsirai a wurin Shi'a. Mun fara magana akan tafsirin Al-Burhan. Tafsirin Al-Burhan na wani malami ne da ake cewa Hashim Al-Bahrani, Hashim ɗan Sulaiman ɗan Ismail ɗan Abdul Jawad Al-Husaini Al-Bahrani. Shi kuma ya rasu a shekara na 1107 bayan hijira kenan. Malaman Shi'a sun faɗa game da wannan tafsiri, kamar misali Hurrul Amil yake cewa: fadilun alimun mahirun mudaqqiqun faqihun arifun bit tafsir wal arabiyyati war rijal, lahu kitabu tafsiril Qur'an. Yace malami ne mai daraja, alimun masani, mahirun ƙwararre. Kasan shi sun ƙware wurin kambama malamansu. Yake cewa mudaqqiqun, mai tadqiqi ne, tantancewa, faqihun, masanin fiqihu, arifun bit tafsir, masanin tafsiri, wal arabiyati, da larabci, wal rijal, da sanin marawata hadisi, lahu kitabu tafsirul Qur'an, yana da littafin tafsirul Qur'an. Wannan ka duba cikin Amalul Amil, mujalladi na 2, shafi na 341. To saboda haka wanda daga cikin malamai shi ma yana yabon wannan tafsirin. Wanda daga cikin malaman shi kenan, a ga Bazrak at-Tahrani yake cewa: Al-Burhan fi tafsir al-Qur'an, wannan littafi na Al-Burhan fi tafsir al-Qur'an li'allamat al-Bahrain, na babban malamin nan al-Bahraini As-Sayyid Hashim bin Sulaiman, wanda ake cewa babban malami Hashim dan Sulaiman bunu Ismail dan Ismail bunu Abdul Jawad dan Abdul Jawad al-Husaini, wato al-Husaini al-Bahrani at-Taubali al-Katkani, al-mutawaffa sanata 1107, wanda ya rasu a shekara na 1109 kamar yadda suka kawo. Jama'a fihi shatran wafiran min al-ahadith al-ma'thura an ahli al-bait alaihim assalam fi tafsir al-ayat al-qur'aniyya. Ya tattaro da yawa wani yanki, wani sashi masu yawa na hadisai da aka karbo daga iyalan gidan Annabi ahlul baiti alaihim assalam fi tafsir al-ayat al-qur'aniyya, wurin tafsirin ayoyi na al-Qur'ani. Saboda haka waɗannan su ne kaɗan daga cikin littattafan Shi'a na tafsiri. In ba a manta ba, a baya mun yi magana akan littattafan hadisi, a yanzu kuma mun kawo magana ne akan littattafan tafsiri. To wataƙila in za mu koma mu duba irin waɗanda suke rawaito hadisai a cikin wannan littattafai ɗin na Shi'a, za mu gane cewa lalle akwai matsala sosai a wannan littattafai ɗin. Littattafan Shi'a tun daga littattafan riwaya, su ne wanda muka ambata su Kafi da sauransu, wanda yake na hadisi, ko kuma ka ɗauko littattafan tafsiri wanda su ma akwai riwayoyi, suna hakaitowa wani sa'i da riwayoyi a ciki. Idan muka duba za mu samu a kwata-kwata hadisi da Shi'a za su rawaito a cikin littafinsu, wani ba zai ma karɓi sunan hadisi ba, saboda bai kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ba safai suke jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai a ce da shi hadisi majazan, tare da rashin la'akari da katsewa ko kuma irsalin shi. Tunda hadisi shine wanda aka jingina zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba su ce Annabi ya ce ba, a'a, limamin su kaza ya ce. Idan za a tuna a baya mun yi magana akan waɗannan littattafai na Shi'a. Su musulmai, ko in ce mu musulmai, muna da ƙa'idoji da muke bi wurin gano hadisi ya inganta. In littafi ya kawo magana, ba kawai don ya zo a cikin littafi sai mu ɗauke shi mu yarda da shi ba, a'a. Akwai wanda ya karɓo wannan hadisin, shi ma ya karɓo daga gun wani ne, wani ya karɓo daga gun wani, wannan wani ma ya karɓo daga misali a ce tabi'i, Tabi'i kuma ya karɓo daga gun sahabi, sahabi kuma ya ji daga gun Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai an bi duk waɗanda suka rawaito hadisin nan dukansu banda sahabi. Don shi sahabi duk malamai Allah ya riga ya gaya mana su ba su da matsala, su adilai ne a ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani. So ba ma bukatan wani ya zo ya duba mana su adilai ne ko ba adilai. Allah ya riga ya gaya mana su adilai ne. To amma wanda suka zo kafin bayan sahabai, daga tabi'ai, tabi'i tabi'ina, atba'u, har zuwa inda aka dawwana wannan hadisin, to waɗannan dole sai an bi an duba su. Shin dukansu ba wanda yake makaryaci a ciki, ba wanda yake yana da rauni a wurin kiyaye hadisi, ba wanda yake? To saboda haka ko a wani littafi ne ya zo sai mun bi an duba shi. Sai dai idan misali ya zo ne a cikin littafi irin su Bukhari da su Muslim, wannan dama shi ya riga ya ɗau alkawarin ko sun ɗau alkawarin ba za su kawo ba a cikin littafin su sai kawai hadisai ingantattu, kuma sun bi sun kawo waɗannan hadisan a aikace bisa ka'idan da suka gandaya za su kiyaye. Dole sai an samu ittisal isnad, hadisin muttasili ne, ba datsewa ba katsewa, tiryan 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 ya dangana har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma marawaita hadisin su zama thiqat ne, duk amintattu ne, babu fasiki a ciki, babu makaryaci, babu abun nan. Suna da kuma kaifin hadda, kiyayewa mai na gaske. Masu cikakken kiyayewa. Sannan kuma dukkan sanadin tun daga farko har ƙarshe duka sai an samu wannan. Misali daga kan tabi'i dole ya zama thiƙa ne, an aminta da shi, wanda ya ji agun sahabi kenan. Shi kuma tabi'i tabi'i ne da ya ji agun tabi'i, shi ma dole ya zama haka. Duka dai kowane ɗabaka daga cikin ɗabaƙat na sanadin dole ya zama na an samu ba mai rauni a ciki. Idan har misali yana da kiyayewan hadda, amma kiyayewan bai kai ƙololuwa irin na wanda za a ce wa thiƙa ba, ma'ana saduk kenan, wannan sai a ce hadisin hasan, shi ma ana aiki da shi. Bayan kuma hadisin ya cika sharaɗi na rashin cin karo da wani hadisi ingantacce, ba kuma wani illa ɓoyayya a ciki ko na zahiri wanda zai iya wato raunata wannan hadisi. To kaga waɗannan abubuwan su ake bi wurin a gano, ba kawai ka zo ka ce mana ai akwai riwaya a cikin littafi kaza, a'a, sai mu ce to wannan riwayan da ta zo a cikin wannan littafin, riwayan ta inganta? Kuma muna da ka'idoji, duk wani wanda ya rawaito hadisi, duk marawaita hadisai, akwai littattafan da aka yi takanas a wajen ahli sunna wanda kowa da sunan shi da matsayin shi da malaman da ya karatu a kai da kiyayewan haddan shi da adili ne ko ba adili ba, duka akwai, duk an tantance. Saboda haka ilimi ne wannan mai zaman kanshi, wanda wannan ilimin Shi'a ba su da shi. Asali ma ilimin mustalahul hadith a wurin Shi'a gaskiya sun makara, daga baya-bayan nan ne suka fara tunanin a fa samu wani abu irin wannan saboda a kishiyanci ahli sunna. Ya su ahli sunna suna da shi, mu ba mu da shi. Kamar yadda suka yi a sauran littattafai na su ƙara littattafai don a ce suna da kutubu thamaniya ko kutubul arba'a, kamar yadda ahli sunna suna da kutubu sit. To irin haka ne. Wa illa malaman da suka yi rubutu akan mazaje na Shi'a ko marawaita na Shi'a za ka samu daga baya-baya ne. Asali ma rubutu akan mustalahul hadith yan Shi'a ba su fara shi ba sai a shekara na kai sai a karni na 10, har zuwa lokacin da Zainuddin Al'amili, wanda Zainuddin Al'amili shi suke cewa ash-shahidu thani, wanda ya rasu ne a shekara na 965 bayan hijira, shi ya fara rubutu a ɓangaren ulumu mustalahul hadith. Wani daga cikin malaman su yana tabbatar da haka, yake cewa wa min al-ma'lumati, wannan malamin Shekhuhum al-Ha'iri yake cewa wa min al-ma'lumati allati la yashukku fiha ahadun annahu lam yusannaf fi dirayati al-hadith min ulama'ina qabla ash-shahid ath-thani.
Yace a cikin malamanmu ba wanda ya rubutu a ɓangaren mustalahul hadith kafin Shahidu Thani, shine wannan malamin da suke cewa Zainuddin Al'amili, wanda ya rasu a ƙarni na 10, 956 ya rasu, 65 kai, 965. To kun gani, mu kuma ahli sunna fa tun yaushe aka fara rubutu akan mustalahul hadith? Tun shekara na 360 an riga an yi rubutu akan Ramahurmuzi, musan littafin da ya wallafa a fannin mustalahul hadith. To shekaru 900 da suka wuce duka ɗin nan babu wannan ilimin. Ta yaya za su yi su san abin da ya inganta a addinin su daga wanda bai inganta ba? Tunda duk waɗancan shekaru 900 an ce babu wannan ilimi din a addinin Shi'a. Shi yasa lalle fa akwai matsala sosai fa, akwai matsala sosai a wannan addinin. Ba su da ilimin rijal, ba su da ilimin mustalah hadith, wanda aka yi daga baya-baya ne, kuma an yi ne don a kishiyanci ahli sunna. Bal ma shi kuma ilimin rijal ɗin da suka tashi, ilimin jarh wa ta'dil da suka tashi, sai ka samu wannan ya zo ya ce wani kaza yana da rauni, a wani gun shi kanshi sai ya sake cewa dole ne a karɓi kuma abin da ya kawo. Ya kuma yana da rauni kuma za a karɓi abin da ya kawo? A wani gun kuma sai aka samu tufka da warwara ya yawa a cikin wannan shi kanshi ilimin da suka kawo, duk da makaran wannan ilimin addinin Shi'a, amma kuma akwai tufka da warwara wanda hankali ba zai karɓa ba. Wani malamin su, Faidul Kashani, na ji muyi magana akan shi a baya, ya ce fil jarh, yake cewa malamin Shi'a ne, ya ce fil jarh wa ta'dil wa shara'ituhuma ikhtilafatun wa tanaqudatun wa ishtibahatun la takadu tartafi'u bima tatma'innu ilayhi an-nufus kama la yakhfa 'ala al-kabir khabiri biha. Yace gaskiyan magana a ilimin jarh wa ta'dil, mun ce ilimin jarh wa ta'dil shine ilimin da ake gane marawaita hadisin, thiqa ne, yana da rauni ne, ba za a karɓi hadisin shi ba, ko kuma a amintacce ne, za a karɓan hadisi. Wannan ilimin da malamai suke bi don gano hadisi ya inganta da sharuɗan da ke tattare da wannan ilimin. Ya ce akwai saɓani mai yawa da tufka da warwara masu yawa, akwai abubuwa shubuhohi, abubuwa masu rikitarwa da yawa wanda ba yanda hankali zai natsu a wannan addini namu na Shi'a. In ji shi fa, hankali zai natsu ya karɓ, zuciya ta natsu zuwa gare shi ga duk wani mutumin da ya san wannan ilimin. Abin da yake faɗa kenan, malamin Shi'a ne, ya ce akwai matsala a cikin abun nan nasu, ilimin jarh wa ta'dil nasu, tuka da warwara ya yi yawa. Wannan ya faɗe shi ne a cikin Alwafi, mujalladi na 11, daga wato shafi na 1 zuwa 12. To idan za a samu babban malami na Shi'a irin wannan ya faɗi wannan magana, to da Allah me za mu fahimta a wannan batu? Shine wani malamin da ya duba yake cewa kai, cikin malamin Shi'a, ya ce fa gaskiya akwai matsala fa. Me matsalar? Sai yake cewa bal yastalzimu da'af al ahadith kulluha inda at-tahqiq, li'anna as-sahih indahum ma rawahu al-adl al-imami ad-dabit fi jami' at-tabaqat. Yace idan fa muka bi cewa za mu bi ilimin wannan mustalahul hadis din, to fa duk hadisan Shi'a duk sai mun rusa su. Malamin Shi'a ne fa yake faɗa wannan magana. Yastalzimu da'af al ahadith kulluha, duk hadisan mu na Shi'a duk sai mun rusa su inda za mu bi wannan ilimin da gaske. Saboda menene tarifin hadisi sahihi a wurin yan Shi'a? Sai ce ma rawahu al-adl al-imami, shine wanda adili dan Shi'a ya rawaito, ad-dabit mai kiyayewa, fi jami'i tabaqat, a dukkan ɗabaka, ɗabakan tabi'i, ɗabakan tabi'i tabi'i har zuwa kan imam ɗin nasu, ma rawahu al-adl. Kuma a duk littattafan Shi'a nadir za ka samu adili. Abin nan ke nufi da adili a nasu, suna kawowa kawai mawthuq. In sun ce mawthuq kuma ba wai yana nufin adili ba ne, a'a, saboda sun rawaito daga fasikai, daga 'yan giya, daga kafirai, zindiƙa, duk sun rawaito a cikin littattafansu. Saboda haka ga wannan sharaɗin na adalcin babu shi a aikace dai, a littattafan babu shi.
Wanda sun faɗa a baki cewa dole ne hadisi ya zama ya cika wannan sharuɗa. To shine wannan malamin yake gani fa, muddin za a ɗabbaka wannan abin da suka ce menene hadisi sahihi, to duk addinin Shi'a, hadisan Shi'a za a rusa su. Dan fa Shi'a ne yake faɗa wannan magana fa, ba ni ba fa. Yace walam yanussu ala adalati ahadin min ar-ruwat, ya ce saboda malamanmu ba su nassanta adala na ɗaya daga cikin marawaita ba, illa nadiran, sai wani lokaci dan kaɗan. Wa innama nassu ala tawthiq, kawai sun nassanta tawthiqi ne. In sun ce wane thika ne, shikenan ya zama dan Shi'a kawai, shikenan za a karɓi ruwaya a gunshi. Wa huwa la yastalzimu al-adala, hakan kuma baya lizimta ya zama adili qat'an. Yace bainahuma umumun min wajh, a ta wani ɓangare akwai wannan ya shiga cikin wannan, kama sarraha bihi shahidu thani, kamar yadda shahidu thani ya ambata, wa ghairuhu, da waninsa. Yace wa da'awa ba'd al-mutaakhirin, amma da'awan wasu sashi na wanda suka zo daga baya cewa thiqa yana da ma'anan adal ad-dabit, ya ce mamnu'atun, wannan ba haka take ba, ba daidai ba ne wannan. Mutalabun bid dalil, wa huwa mutalabun bid dalil, dole ya kawo dalili, mai dalilin sa na faɗan wannan magana cewa an ce thiqa ana nufin adal ya shigo ciki. A nasu fa abun nan nake magana, ba wai mahanga na ahli sunna ba. Wa kaifa, ta yaya za mu faɗi haka, wa hum musarrihuna bi khilafiha, bayan su malaman mu sun sarraha cewa an ce thiqa baya nufin fa adili. Haythu yuthiquna man ya'taqiduna fisqahu, saboda suna wathaka, suna sai amintacce ne duk mutumin da cikin har da mutanen da ya taqiduna fisqahu, sun yadda cewa fasiki ne, wa kufrahu, sun yadda cewa kafiri ne, wa fasadu madhhabi, kuma sun yadda mazhaban sa mara kyau ne. Wannan duka Hurrul Amil ya ka a cikin Wasailu Shi'a daga mujalladi na 30 a shafi na 260. Kaga a wannan maganar nasu mun fahimci cewa duk hadisan Shi'a da ifai ne, duk hadisan Shi'a, saboda ba sahihi a dai wannan bayanan nasu. Sannan 'yan Shi'a ba su nassanta adala ba ga masu rawaito hadisansu. Sannan a nan suna tabbatar mana da cewa masu rawaito hadisi a addinin Shi'a, a littattafan Shi'a, akwai fasikai, akwai kafurai, akwai masu mazhabobi wanda suke na bata. Sannan ta'arifin thika da cewa mawthuk da cewa adili zai shigo a cikin wannan kalma, ya ce wannan bidi'a ne. Malaman Shi'a na da ba su faɗi haka ba, bal ma sun faɗi kishiyan haka ne. Ya ce kuma dole su kawo dalili wanda ya faɗi kishiyan wannan magana. To saboda haka mun ji wannan abin da littattafan Shi'a ya kumsa da kuma asalin ilimin wato wannan ɓangare na masu riwaya ko kuma ilimin mustalahul hadith a wurin 'yan Shi'a. Bayan mun yi bayani akan tafsiran da Shi'a suka dogara da shi, suka aminta da shi. To duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka kuskure, Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم